Sallallahu alaihi wasallam. Me aka sabkan ma Annabi Muhammad? Alqur'ani. Ya rabu da Alqur'ani wanda ya yarda da maganar boka, wanda ya gaskanta maganar mai duba, mai arwa, mai ba da sa'a, to ya kafirce ma Alqur'ani. Wa kau zai so ya kafirce ma Alqur'ani a matsayinka na musulmi wanda kake ikirarin cewa Alƙur'anin nan shine zaman lafiyarmu, shine kundin rayuwarmu? To in aka ce kaya hannun riga da shi, al'amari ya lalace. Suna da hanyoyi wa'annan bayan Allah, suna da hanyoyin da suke farauto mutane, kuma suna da 'yan kore, suna da mutane masu zuwa suna tallata musu. Manya-manyan 'yan korensu a yau, wallahi, 'yan gidajen radiyoyi da 'yan gidajen tele. Galibi ba mu saba ganin su a gidajen tele ba, amma mun saba jin su a gidajen radiyoyi, musamman lai radio privé, radiyoyi da ake biyan kuɗi. Ka biya kuɗi ka tallata hajarka, sai su zo su biya kuɗi, 'yan gidajen radiyoyi suna musu talla. Kai in ba abu na ɗan gidan radiyo ba, ka yi tallar boka, ya zama kai ne za ka dinga zabarar da al'umma zuwa wurin boka, wallahi mutum yana da kamasho. Idan ya zama kai ɗan jarida ba za ka taɓa samun hanya ta cin tuwo ba sai ka tallata bokanci, lamarinka ya lalace, lamarinka ya lalace. Ka nemi kuɗi ta hanyar halal, fabtagu inda Allahi rizqa, ka nemi arziki ta hanyar halal wurin Allah. Kar ya zama sai ka tallata ɓanna sannan za ka samun kuɗi. Kuma sannan shi shugaban gidan radiyon ko wanda ya buɗe gidan radiyon, ya zama ka buɗe kafa da za a dinga amfani da ita don a tallata shirka, don a tallata abin da yake faɗa ne da addini, don a tallata tsafe-tsafe wanda zai haukata jama'a, wanda zai raba aure, wanda zai kashe ɗan kishiya, a wanda zai mishi kurciya, in ya tafi ba zai ƙara dawowa ba. Yanzu wannan yana ya cancanta 'yan gidajen radiyoyi su tallata mishi hajan shi? Ya cancanta a bada goyon baya ya riƙa yaɗa wannan ɓannar cikin doron ƙasa? Kaga a hankalce ma bai kamata ba. Kuma wallahi wanda zai yi haka, to lalle lalle yana nan yana kwasan makan shi zunubi wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Allah maɗaukakin sarki ya tsare mu. Bayan 'yan gidajen radiyoyi, wani lokaci akwai mutane masu baki waɗanda ke zawa cikin gari suna tallata, kai, ai wane kamar yankan wuƙa ne, amma manta da cewa Allah ne ke biyan buƙata. Yanzu kawai wanan ake ɗauka, shi mai gobe da nisa ne, shi aikin shi kamar yankan wuƙa ne, sai a dinga tallatawa har wanda abin bai burgewa, har wanda ke shakku, sai kaga yana zuwa. Mun sani Allah maɗaukin sarki ya karanta mana cikin Alƙur'ani cewa masu sihiri, wa ma yu'allimani min ahadin hatta yaqula mi inna ma nahnu fitnatun. Wallahi wa'anda ke zuwa wurin bokaye, bokaye fitina ne. Don haka sai wa'ancan na farko sai sun ce maka fala takfur, kar ka kafirta. Amma mutane sai su nace saboda neman duniya, a saboda rashin lafiya ta dame shi, saboda kasuwanci ya ƙi tafiya daidai, a saboda ya ta kasa samun zaman lahiya da mijinta, a saboda yana ganin ɗan shi yana wasu halayya. Yanzu maimakon ya nema ta hanyar addu'a, ta hanyar da Allah maɗaukakin sarki ke so wanda ya yarda da ita, kuma sai ya zama ya saki hanya, ya shiga wani hanya da addini bai yarda da ita ba. Wai ta wannan hanyar zai nemi lafiya, ta wannan hanyar zai nemi gyaruwar ɗiyan shi, ta wannan hanyar za ta nemi zaman lahiya da mijinta. Ina ke ina zaman lahiya? Allah maɗaukakin sarki ya tsare mu. To ina mahita? Ya za a magance wannan matsala? Magance ta tana da matakai da yawa. Akwai abin da ya kamata hukuma ta yi. Ire-iren wa'annan ya kamata a ce hukuma ta taka musu birki. A inda ake shari'a ta musulunci, mun sani hukuncin boka